Ana tuhumarsa da zamba cikin aminci da kuma cuta wanda ya kai kimanin kuɗi naira miliyan 134, wanda shi mai ƙorafi a Sani Abdullahi ya zo ya ƙorafi, kuma aka yi bincike, aka yi caji, aka kawo ga gaban kotu.
Babbar kotun jihar Kano mai lamba 24 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta yi umarnin a kawo mata Honorable Aliyu Ibrahim Haidar a duk inda yake. Tun da farko dai gwamnatin jihar Kano ce ta gurfanar da Aliyu Ibrahim Haidar bisa tuhumar sa da zamba da cuta da kuma siyar da kadarorin bogi, samfurin filaye, kango har ma da gidaje da ƙimarsu ta kai naira miliyan 134 ga wani mutum Alhaji Sani Abdullahi a unguwannin Ɗanbare, Koyanta Inna da kuma kan titin Sani Abacha Youth Center. To sai dai a zaman na yau Alhamis, wanda ake ƙara bai halarci zaman kotun ba, don haka lauyan gwamnati Barista Zaharaddin Hamisu Ƙofar Mata ya roƙi kotun da ta sahale a kamo Aliyu Haidar, kasancewa ya raina kotun la'akari da yadda yake sane da wannan rana, tunda jami'in kotu ya kai masa takardar gayyata amma ya ƙi halartar kotun. Tuni kotun ta amince da roƙon tare da umarnin a kamo Aliyu Haidar a duk inda yake, kana ta ɗage zaman zuwa ranar 16 ga watan Yuli domin ci gaba da sauraron shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, lauyan gwamnati Barista Zahraddeen Hamisu Ƙofar Mata ya yi wa GTR Hausa ƙarin haske.
Mun zo gaban kotu ne domin gabatar da wani mutumi da ake tuhuma da zamba cikin aminci da kuma cuta mai suna Aliyu Ibrahim Haidar, wanda kuma yau ne aka fara gabatar da wannan shari'a. Ana tuhumarsa da zamba cikin aminci da kuma cuta wanda ya kai kimanin kuɗi naira miliyan 134, wanda shi mai ƙorafi a Sani Abdullahi ya zo ya ƙorafi, kuma aka yi bincike, aka yi caji, aka kawo ga gaban kotu. Kuma an zo ne domin a karanta masa tuhuma, kuma an kirawo case baya gaban kotu, kuma an gabatar masa da caji da kuma summons wanda ake gayyata shi mai laifi ya zo ya gurfana a gaban kotu, amma duk da sabis da aka yi masa bai gurfana a gaban kotu ba. Saboda haka a ka'ida a doka ƙarƙashin sashi na 352 na kundin tafiyar da shari'u na laifuffuka, idan aka ba wa mutum takardar gayyata ko takardar tuhuma domin ya gurfana a gaban kotu bai zo ba, to za a iya yin roƙo a ƙarƙashin wannan sashi domin kotu ta sa a kamo shi, a kawo shi gaban kotu domin a karanta masa tuhumar da ake masa. So saboda haka mun yi roƙo a ƙarƙashin wannan sashi, mun roƙi kotu da ta sa a kamo shi, tunda ya san cewa an ba shi da wannan tuhuma kuma ya san yau ne kes ɗin bai zo ba. Kotu kuma ta amsa roƙonmu, ta ba da oda cewa a kamo shi ya zo ya gurfana a gabanta ranar da za a sake dawowa, ranar 16 ga watan Julai 2026.
To masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar GTR Hausa domin kuwa za mu ci gaba da bibiyar wannan shari'a har zuwa magaryar tikewa. Bashir Ahmad Gasau ɗauke da rahoton.